أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. To ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau nawa ne ga wata wanda ya riƙe? Watan sama 9 ga wata. To duka bai riƙe ba, shi kuma ɗayan fa. To yau muna 9 ga watan 4 kenan ko? Hijira 1445, yau za ta zama 24 kenan ga watan 10 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin fara karatun wannan littafi na menene sunansa? Mufsidatul Qulub. Mufsidatul Qulub. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfane mu da wannan littafi. Allah ka sa wannan littafi ya zama dalilin shiriyar mu. Mufsidatul Qulub, abubuwan da ke lalata zuciya ko abubuwan da suke ɓata zuciya. To, wannan littafi dai kamar da muka sani babban malami Salihul Munajjid ko shine ya wallafa shi, wanda littafi ne da aka tattauna akan amradul qulub, wasu cututtuka da suke kama ainihin zukata. Yau insha Allah za mu kama daga shafi na 2, haka ne ko? Mala ya ce muqaddimatun. To za mu dan duba wannan muqaddima sai mu tafi karatun kai tsaye. Muqaddimatun wato gabatarwa ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, ubangijin bayi, mahalicin bayi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursali. Allah ya daɗin tsira da aminci akan mafi ɗaukakan manzanni. A cikin manzannin, manzanmu Annabi Muhammad shine mafi ɗaukaka a cikinsu. Yadda da wannan imani ne, kauce ma wannan kuma tawaye ne. Muna ganewa? Yadda da wannan shine imani, cewa dukkanin manzanni manzan Allah shine gaba da su. Nabiyuna Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'i. Allah ya daɗin tsira bisa manzanmu Annabi Muhammad da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. To, mun ga malam yayi namba 1 ya ce alhawa ko? Haka ne? Namba 1 ya ce alhawa. Na kawo wannan ne sai in koma kan wancan, domin a san alhawa din ita za a yi magana kanta. Wannan shimfiɗa ce. An fahimci abin jama'a? Amma ba'adu, bayan wannan shimfiɗa da aka yi, fa inna ittiba alhawa anil khairi saddin, bin son zuciya yana kange mutum daga dukkan alheri. Ba mutumin da zai rungumi son zuciya face alheri ya nisace shi. Mun gane magana? Mu kalli bakin yadda ya faɗa. Fa inna ittiba alhawa, biyewa son rai, biyewa son zuciya, anil khairi saddin, Yana toshe bawa daga dukkan alkhairi. Walil aqli mudaddin, bin son zuciya yana kishiyantar hankali. Idan mutum ya bi son zuciya sai kaga yana yin abubuwa tamkar mahaukaci, hatta yana yin abin da ya udu ilaihi bidarari fi dunya wal akhirah. Idan mutum ya rungumi son rai, yana yin abin da zai cutar da shi a duniya da lahira. Wannan a rayuwa, a kasuwa, a gida, a zaman aure, a siyasa, a neman ilimi, a maƙwabtaka, duk abin da za ka yi matuƙar ka gayyato son rai, za a ga mutum iya mutum amma ba ya da hankali. Ana ganewa? Mutum gashi kamar mutum amma ba ya da hankali. Mai yasa? Don ya rungumi son rai, ya rungumi son zuciya. Ita ko son zuciya mudaddun ne lil aqli. Son zuciya yana kishiyantar hankali. A wayi gari mutum yana saba wa hankali. Ka kalli yau yanayin yadda abubuwa suke. Ƙiri-ƙiri ga abin da za mu yi, kowa ya ni'imtu, kowa ya zauna lafiya, amma ba za a yi haka ba. Ana kashe mutane a Sokoto, ana kashe mutane a Zamfara, ana kashe mutane a sassa daban-daban na duniya. Amma abin da zai baka mamaki, sai a wayi gari waɗancan mutanen ba a kai musu jami'an tsaro ba, amma an ɗauki jami'an tsaro an ba wancan sanata guda uku, an ba wancan reps guda biyu, wancan gwamna guda bakwai, wancan ciyaman ma ya duk sun rabe jami'an tsaro a tsakaninsu. Sai a ce ƙasa babu mai jami'an tsaro. A arewa akwai local government da take da ƙasa da police 20. Local government guda, amma tana da ƙasa da police guda 20. Jama'a muna ganewa? Yanzu ya za a yi ɗan sanda 20 su tsare ƙaramar hukuma? Wata ƙaramar hukuma fa sai kai tafiya awa ɗaya cikinta. Kuma ƙaramar hukuma ce guda ɗaya, amma ba ta da ƙwarar ɗan sanda guda 20 wanda zai tsare rayukan jama'a da dukiyarsu, babu. Kuma ana biyan sa albashi ne don ya kare al'umma, ba don ya kare mai mulki ba. Idan da mai mulkin na Allah ne, ba ya da buƙatar ya nemi mai tsare shi. Ai an yi Umar ɗan Khattabi, ko ba haka ba? An yi Usman ɗan Affan, an yi su da yawa. Me yasa ba su buƙatu zuwa ga mai kare su ba? Ko yanzu idan da mutum zai riƙe gaskiya da amana, mutane za su ba da ransu su kare shi. Nawa akai ko a wannan demokradiyya, a wannan lokacin da muke ciki, idan mutum ya riƙe gaskiya, ya riƙe amana, yawa al'umma adalci, al'umma tana iya ba da rayuwarta don ta kare shi. A yanzu maganar da nake maka, ashe matsalar son zuciya ne aka shiga ciki. Wannan son zuciya shi ya kai mu inda ya kai mu. Kuma kai da ka kalle da rayuwar mu take, wahala muke sha, kuka muke yi, matsalar gata a fili, matsalar tawa ce, taka ce, tamu ce, amma mun ki mu gyara. Shi yasa ka kalli abin da malam yake faɗi, ka san cewa nan gaba za a yi karatu. Yake cewa son zuciya anil khairi saddin, duk wani alheri son zuciya yana kare ka daga wannan alherin, yana raba ka da alheri. Idan mutum ya kubcewa alheri, ina zai fada? Sharri. Sai ce walil aqli mudad, son zuciya yana kishiyantar hankali, ya maida mutum tamkar mahaukaci. Li'annahu yuntiju min al-akhlaqi qaba'iha. Idan mutum ya ɗauki son zuciya, duk wani mummuna hali sai kaga yana yi. Ƙarya, zamba cikin aminci, gulma, cin nama, kai babu abin wa min al-akhlaqi qaba'iha. Duk wani mummuna hali wanda ya runguma son zuciya sai ya yi shi. To kaji, har ma ana kallon wane ma makaryaci ne. Yanzu a cikin 'yan kasuwa guda nawa ne masu gaskiya? Ai kaga kirgawa za ka yi, sauran ka zubar. 'Yan kasuwa, masu kasuwanci, ma'aikatan gwamnati, waye bai sa son zuciya ba? Yau fa ma'aikacin gwamnati zai shiryo takardar ƙarya, Ba ya da lafiya a bashi kuɗi ya je ƙasar waje magani. Gwamnati ta bashi kuɗi a mai kaza a mai ƙarya ya shirya gaba ɗaya, kuma a ɗau kuɗi a bashi, kuma ya ƙi yin aikin da aka ɗauke shi, a biya shi albashi, a bashi kuɗin magani, a bashi kuɗin jirgi, duk wannan gaba ɗaya ƙarya ce. Shi yasa akwai ranakun da ake zuwa aiki, akwai ranakun da ba a zuwa aiki. Mu gaya kanmu gaskiya, matsalolinmu mun taimaka wajen faruwarsu. Tabbas shugabanni su ne gaba, ba wanda ya isa ya ce shugabanni ba su da laifi, ba zai yiwu ba. Shugabannin ma hadda na addini, hadda na addini. Wani abin idan aka yi, in ba harkarka ba ce, baka san abin da aka yi ba. Amma idan harkarka ne da'awa, kaga a cikin tafiyar da'awa an yi wani abu, kai ka san wannan san zuciya ne tibran. Jama'a muna ganewa? Aka dubi wani lokaci bayani fa na yi a cikin karatu cewa wa'azi za mu yi, wa'azin nan iyakacin mu mun fara da wuri daga magariba. Daga magariba za a tashi 11 dare ko 12 dare. To daga 7 zuwa 12 dare awa nawa ne? Eh? Awa 5, ka ɗauka awa 6. Amma aka zo ni ne fa na yi aikin. Aka yi budget na kuɗin da ya fi 600,000. Ana ganewa? Wannan taimako ne da jama'a suka tara. Aka ɗauko kanofi. Don Allah da daddare wa ke buƙatar kanofi? Rana ke akwai? Me amfaninta? Aka ɗauko abin da za a yi. Abin da ya fi ɓata min rai a cikin abinci, nama ya fi abincin yawa. Ba abin dariya ba ne kai. Nama ya fi abinci yawa. Sai kai awa guda baka cinye kaza ba. Awa guda kana ci. Saboda kaza ce aka ɓantala mutum ƙatuwa. Ana ganewa? Don haka an kashe kuɗi. Sai nake bayani a karatu na ce wannan abin da ake yi, jama'a ba don haka suka ba da taimako ba. Haka ne? Ba don haka suka ba da taimako ba. Wannan kuɗin 600,000 a dare ɗaya, idan muna biyan malami 50,000 50,000 na wata nawa za mu biya? Eh? A cikin 600,000 muna biyan 50,000 50,000. Sau nawa za mu biya? Na shekara ɗaya. Don Allah bai fi mana ba mu zama mu a gida mu tura malami ya tafi ƙauye ya koyar mu ba shi 50,000 50,000. Fi sabilillahi, in dai addinin za mu yi don Allah. To amma wannan maganar da ka gani yadda nake faɗa muku ɗin nan, ba ƙaramar matsala ta jawo mun ba, karatun ma yadda aka dakatar. Tsammani ake zan bari, yanzu na bari, na daina faɗa. In ka ce ba za a yi ba sai in zauna gidana ina yi da wannan na'urar da Allah ya kawo. Masallacinka ne, riƙe, riƙe abunka. Amma wannan maganar barna ce, ko muna so ko ba mu so, mu ne ho muka ce mutane mu na Allah ne. Ba haka muka faɗi ba? Yaushe za a ce mutane su kawo taimako a kashe? Wani ma bai da alaka da addini zai zo ya zauna a ci wannan tuwon da shi tashi da hesa. Kuma abin da za a karanta ka rasa mai aka karantar. To wannan irin son zuciyar dole sai an gyara ta. Na kawo muku misali kusan cikin masu addini ma ana son zuciya. To ina ga in shugabannin addini za su yi son rai haka kuma ba su son a faɗi, ina ga wanda suke 'yan duniya zalla. Wannan masu addini ne malu ila duniya. Jama'a kun fahimce ni da kyau? Masu addini malu ila duniya ko ilal hawa, ina ga wanda su dama 'yan duniyan ne a salatar. To wallahi jama'a kun ganni nan zaune, ba na so a faɗa min gaskiya. Kun gan ku nan ba ku san gaskiya. An fahimta ai, ita gaskiya in Allah ya maka gamdakatar sai ka karɓa. Amma ba wani mutum guda ɗaya mai son a faɗa mai gaskiya. Ɗan adam ɗabi'an bai son a gaya mai gaskiya, so yake a bashi yayi abin da ya ga dama. Wannan ita ce ɗabi'an mutum. Amma ƙyale shi za a yi ko faɗa masa za a yi? Eh? Yanzu maganar da na yi a nan bayan mun yi baƙi dangane da mata Masu fitowa suna da awa da lalle a hannu da waye, ai na yi wannan magana a nan. Daga abin da mutane suke faɗa in shi zaka saurara ba za kai ba. Dama baina muayyidin ne wa mu'arid. Amma ni natija ɗaya na fita da ita. Taimakon Allah da muka samu, maganar da aka yi ya kai ga malaman nan mata masu yin wannan ɗabi'a. Ba muna soke da'awarsu ba ne, waɗannan malamai mata mutanen kirki ne, masu da'awa suna kira zuwa ga Allah kuma suna ƙoƙari, kuma kalaman da suke faɗi ga matan ba laifi ba ne, fitowar magana zuwa gare mu mu maza ita ce laifi. Ba su ku bance ni da kyau ba. Amma abin da zai baka sha'awa da wannan malama suka ji wannan, ɗaya daga ciki dai na kalli wani bidiyon ta da ta sanya safa hannu ta rufe wannan me, to kaga alhamdulillah, ni ban tsaya na dai ganta da safa hannu takadduman, Allah ya mata albarka, Allah ya saka mata da alkhairi. Wannan alama ce ta mai imani ce ita, kuma addini shine gabanta. Wannan bai hana ita kuma a matsayinta na mai da'awa, ni ma in ta hararo ba daidai na ba ta faɗa mani, ko ba haka ba? In don Allah nake yi, ni ma sai in karɓa daga wurinta. Kaga kenan muna yin wata awanu alal birri wat taqwa. Don haka ni natija da na fita da ita shine baiwar Allah tana da imani, tana da addini, kuma abin da take yi domin Allah take yi. Wannan yasa idan an gaya mata za ta iya gyarawa. Kaga yanzu mu abin da muka ce a gyara shine bayyana kwalliya. Ba mu ce a daina wa'azin ba, kuma kalaman da ake faɗi in za su fito waje a sassauta su. In ko ya su ya su ne mata, a baje musu koli, ai musu cikakken bayani ko mun zurfinsa, domin mace ciwon ƴa mace ai na ƴa mace ne. Abinda take iya gaya wa matan mu maza ba mu iya faɗa musu, kuma ita ce aula wa ahara da ire-irenta su faɗi. To kun ga kenan ƴan uwa, a faɗa ma gaskiya, ka ɗauki wannan magana ka shiga ƙarƙashin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sai aka ce ulaika allazina hadahumullah. To muna roƙon Allah ta'ala ya mata albarka, ya saka mata alkhairi. Mu ma muna roƙon Allah ya azurta mu da waɗanda za su hasko mana abin da muke kai ba daidai ba don mu gyara, kuma muna roƙon Allah ya buɗe zuciyarmu ya ba mu ikon karɓar gaskiya. To shi son zuciya yuntiju min al-akhlaqi qaba'iha, duk wanda ya rungumi son zuciya duk wani mummuna hali sai yayi. Wa yuzhiru min al-af'ali fada'iha, son zuciya yana bayyana ayyuka masu tozarta bawa su wulaƙanta shi. Yanzu duk mutumin da ya sha giya ya zo yana faɗuwa ana tada shi, don Allah bai tozarta ba? Eh? Me ya kai shi ga shan giya? Eh? Yawa, ai mutum yana da mai, kowane mutum Allah ya bashi ikhtiyariya, in ya so yayi, in ya so ya bari. Duk wanda ka gani a wurin sabo bai yi wa kaman barawo ya ce haka Allah ya so. Kamar barawon da ya ce wa Sayyidina Ali haka Allah ne, Allah ne ya jarabce da shi, ko kaddara ce, ko kuma haka Allah ya sai ce to mu haka Allah ya so mu yanke maka hannu. Allah ya so kai sata, mu kuma Allah ya so mu yanke maka hannu. Sata ka Allah ya so, yanke maka hannu kuma Allah ya so. Saboda dan adam wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. So dan haka nan ya ku ƴan uwa mu lura, son zuciya yana bayyana ayyukan da suke tozarta bawa. Fada'iha, a waye gari bawa ya tozarta. So nawa aka samu dan wiwi ya je yana gaida tunkiya. Kasan dan wiwi akwai biyayya amma ta banza. Dan wiwi ba? Dan wiwi akwai biyayya amma ta banza. To tunda ya ƙi bin Allah, dan ya zo ya gaida tunkiya, wace riba aka samu? Ya ƙi ya bi Allah amma ya gaida tunkiya. Eh, Allah ya sauke. Sai kaga wannan menene ake cewa, wato Allah muke roƙo ya kiyaye, ya kuma raba mu da irin wannan wato al'amari. Wa yuzhiru min al-af'ali fada'iha wa yaj'alu sitra al-muru'ati mahtukan. Babu abin da yake yaga maka rigan mutunci ya tozarta ka a inda kake da kima irin bin san zuciya. Ana ganewa? Babu abin da ke yaga wa bawa rigan mutunci idan ban da rai, idan ban da rai, babu abin da Allah ya yi wa mutum mai daraja. In dai ka cire rai, babu abin da Allah ya yi wa bawa mai daraja kamar mutuncinsa.
Shi yasa musulunci ya hana ka ka tozarta mutuncin bawa. Wanda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da wani hadisi, yake magana akan Annabi Isa ko alaihi salatu wassalam, da yaga wani mutum yana sata ko, ya ce kai a tasruk, sata kake yi? Yace wallahi na rantse da Allah ba sata nake ba, kuma wallahi sata yake. Nan take ya ce amantu billahi wa kadhabtu aini, ni ko na yi imani da Allah, ido na ƙarya yake bai ganka ba, kuskure ne, ya na ido ce, ya na ido. Haka ya ce idon shi ƙarya idon yake, yanzu ya ƙaryata idonsa dan tara mutuncin wani, kuma yayi din. Amma mu yanzu fa wai wani zai je sai kyamara ya sa a wani ɗaki dan ya gano ga wani na aikata alfasha ya zo faɗa. Ai ko kai ne wawa. Domin duk inda abin nan ya zagaya kai za a rubuta zunubi. Shi za a bashi zunubin laifin da yayi, in ya tuba kuma daidai wannan Allah ya fai masa. Domin iya wannan yayi, ba shi yayi recording ya yada ba, kai kai recording, kai da kai recording kai ne zaka yi abin. Yanzu fa waya kake da mutum yana recording ɗinka. Waya kana yi da mutum yana recording ɗinka. Hai malam, al'umma zuciya ta me ta lalace. Kuma idan an faɗa mu ce an zage mu, to an faɗa din ba haka ba ne. Zuciya akwai kyakkyawar zuciya, kowa yana neman laifin kowa. Babu abin da zaka yi ya zubar ma da muru'a, ya zudda mutuncinka irin son zuciya. Wa madkhalu sharri maslukan, wato son zuciya dangane da shigan sharri a zuciyar bawa ita ce hanya dodar, shine masluk, hanya wadda take dodar wanda sharri zai shigo wa bawa. Ba yadda za a yi bawa ya rungumi son zuciya face sharri ya masa da baibai. Sharri zai masa da baibai, a wayi gari babu alkhairi tattare da shi sai dai sharri. Kaji alhawa matiyatul fitna. Son zuciya shine gadon bayan kowace fitina. Son rai shine gadon baya na kowace fitina. Son rai. Yanzu ba za a ga mutum ya sha ƙwaya yana faɗuwa ƙasa ana ɗaga shi, ko ba haka ba? A zo ya samu aikin yi, za a bashi takardar kama aiki, sai a auna jininsa a ga yana shan ƙwaya, sai a fasa bashi mai wannan aikin. Yanzu ya zama mai wannan abin da yake yi ya zama mishi abin nan madkhalu sharri masluka, ya sharri ya dabaibaye shi. Yanzu ya hau doran fitina, ya ɗora kansa a fitina. Haka kawai mutum ya ɗora wa kansa shaye-shaye. Me za ka sha? Maganin me zai maka? Yanzu misali ka ɗauki ɗan ƙaramin abu, shan taba. Don Allah, mutum ana zaune da shi da hular shi da komi da malin-malin da mutunci, sai ya ciro taba ya faska wuta ya sa mata. Akwai mai sake ganin shi da mutunci a wurin? Ana ganewa? Ko da ba zunubi, idan zai zubar da mutunci, me ya kamata? A bari. Don haka da mutum ya rungumi son zuciya, ya hau kan sharri. Son rai. Kuma wannan son rai da kake gani mugun ciwo ne, yana da wuyan magani. Inda zaka gane haka, da za a ɗauki wani abu a baku ku raba kai da ɗan uwanka, a baka kuɗi 'yan 500 500 da 'yan naira dubu dubu da 'yan 200 200. To idan kai baka so na kai cika ma aljihu, sai ka ɗau 'yan 200 ka bashi, kai ka ɗau 'yan dubu dubun ka soki. Ko mutum ya ware sababbi ya sa aljihunsa, ya ƙirga tsofaffi da baya so ya ba wancan. Tafa muka kai lalacewa har Allah muke wa haka. Idan mutum aka ce a ba da sadaka a masallaci, sai ya duba kuɗin da ba zai kasu ba, ya je ko ina ba a karɓa ba, sai ya bayar a masallaci. Ba haka muke yi ba? Ko ya ɗauki mafi ƙanƙanta ya bayar. Son rai ya dabaibaye mu. Wa duniya darul mihna, duniya gidan jarabawa ne.
A cikin jarabawa muke. Allah zai kawo maka wani abu gabanka na sabo, yaga zaka mai biyayya ko zaka saba mashi. Jarabawa ce. Duk abin da ka gani jarabawa ce. Wala idan ka zauna a wani office kaga dukiyar ƙasa na wucewa ta gabanka, eh, tana wucewa ta gabanka. Wani bawan Allah yayi wata irin tambaya, ba fa amsa zan gaya muku ba a nan, amma kusan hadarin da mutane kan shiga. Suna ɓangaren da ake harkar man fetur. Ɗayan dai gane magana. Wanda ɗalibinmu ne duk yayi karatu hannunmu. Yace a rana dai a inda suke sai a samu miliyan 30 a rana. Wannan miliyan 30 fa wani ɓangare mai sunan wuri-wuri za a ce kuma cuwa-cuwa, sai a samu naira miliyan 30 a rana ɗaya, kuma a raba a ba kowa. Wanda ake samu wannan miliyan 30 adadin bai wuce 6, 5, 3 suke raba wannan kuɗin tsakaninsu. Abin da yake magana ya ce in zai ƙi karɓar wannan kuɗin an mai mai sauƙi a raba shi da ake, amma yana ganin mafi girma mutanen suna iya kashe shi har lahira. A ce wani baya karɓa, to yanzu ya zama musu haɗari. Ko ba haka ba? Yanzu ya zai yi aiki aka ɗaukai aka kai wurin. Kullum banda dai Asabar Lahadi kam sauran rana aiki wannan kuɗin kullum zai zo. Saboda abin da ake a wurin. Malamin ba Najeriya ba, ina ne aka samu refinery ta 'yan satan mai? Suna da matatan mai. Ai sai Najeriya. 'Yan satan mai suna da matatan mai. Da an ga za a gano sai a ce a ƙona jirgin, an kama ɓarayin mai a ƙona jirgi. Saboda komi ya ƙone a ciki. A nan duniya dai ka an tsira, a filin alkiyama ba akwai magana. Akwai magana. Yanzu kaga wancan ya samu kansa fi mawqifi harij, to ya zai yi? Tona musu asiri zai yi. Abinda ake zai faɗa tunda ustazu ne, Allahu akbar. Rana guda. Don haka in kana son zaman lafiya a duniya da lahira, fanzil anil hawa taslam. Sauka daga bisa dokin son zuciya zaka kuɓuta. An gane magana? Taslam, zaka kuɓuta. Idan ka sauka daga dokin son zuciya, kuɓuta za kai, zaka tsira. Wa a'rid anid dunya tagnam. Kai nesa daga duniya zaka rabauta. Tagnam, zaka samu ganima, zaka rabauta saboda ka kauda kai daga me? Daga duniya. Wai menene abin da yake ba mu wahala? Ba duniyar nan bace? Kaga mutum agent din gidaje amma macuci. Bal wani ma agent ne ba macuci ba, illa man rahimahumullah. Ko mai canza kuɗi mugu, mai awo azalumi, mai sai da kaza shi ma mugu, ma'aikacin gwamnati mugu, jami'in tsaro mugu, wancan ma mugu ne, wancan ma mugu ne. To wa'annan al'umma wasu suke neman shugabannin ƙwarai. Mugayen mutane wai suna neman shugabannin ƙwarai. Ban san inda za su samu su bare. Mugayen mutane, a ina za ku samu shugabannin ƙwarai? Ta wace hanya? Ai bai yiwuwa. Al'umma akwai buƙatar su yi tanazuli daga son rai. Abinda zai baka mamaki, turawa mutum zai ɗauki iya abu nashi. Lokacin da ake abincin corona, ai muna gani ƙasashen turawa ana ajiye akan titi. Wani ya dan fito daga gidansa ya dan ɗauki ɗaya dul ya gudu gida, wancan ma ya zo ya ɗauki ɗaya. Malam, a Najeriya wani yana iya ɗauka abin da ba zai cinye ba. Da Ramadana fa, Ramadana watan imani, ana raban shinkafar buɗe baki, wani zai ɗauki guda 10. Ya bi kai ya ɗauke naman ya cinye, tattara naman ya cinye, aje shinkafa a bola. Wani ya kashe kuɗinsa ya yi abincin nan don jama'a. Ga wani bai samu abincin ba, wani ya ɗau guda 10. Ko aikin haji aka je, wani alhajin Najeriya sai ya ɗau abincin da ya fi ƙarfinsa. Na ganewa? Idan da za a ce abinci guda 100 mu 70, to idan 'yan Najeriya ne a dambe abincin zai kare sai an lalata guda 50 ko 60. Don wani tunda yanzu mu 70 ne abincin guda 100 ne.
Kowa zai samu hada ragowa guda nawa? 30. To wani yana harin biyu, ko ka ce kowa na harin biyu. Idan 70 kowa ɗau biyu ana neman 140, to ba 140 ɗin. Yanzu ya za a yi? To bari in tada rigima. Kuma wannan abin da kake gani na son zuciya tasowa muke yi da shi tun muna ƙanana. Ko yaranka ka haɗa cin abinci, wani sai ya tattara miya a gaban shi ya ƙyale sauran. Wani ya janye tuwon ya kai ma wancan duka, kai ka cuce ni. Duk inda za su shiga haka za su. Sai dai idan gadi za ka tsaya yi, idan za ka tsaya gadi, ƙila ka samu sauƙi. Iyaka dai ka ce makaranta alƙur'ani, ni na yi almajiranci na allo, na yi ƙwarai kuwa. Idan aka ce almajiri muka rugo aka karɓi abincin nan, a cikin wannan tsarin na koyi ina gudu ina loma, ina gudu ina loma. Dole ka iya kawai, don in ka tsaya wani ya fi ka ƙarfi ba za ka samu ba. Daka kana gudu kana loma, sai ka aje masaura kwana. Yanzu wannan da yake gudu yana cin abinci ƙyale ƴan uwansa da yunwa, maganar la yu'minu ahadukum ba ta. Don haka ba yadda za a yi wata rana ya zama wani abu a samu sauƙi, wallahi ba ta yiwa. Li'annahu tara'a anil hawa, inma nasha'a anil hawa, ya girma ne akan san rai. Da muka ɗan girma a cikin almajirancin da an ce almajiri, sai mu ce kai karɓo abincin nan, sai ya karɓo yana kallo muna ci, in zai rage mu ɗan san mai, in ba zai rage mu cinye. Wato dai na wancan karatun kullu kabir zalimun, ko ba haka ba? Yana zaune kana ci. Duk wanda ya makaranta allo ya ga ya sa abin da ke faɗi. To idan ka bibi karatun yayi zurfi ba zai daɗi ba, shi ma malam mugu ne. Matsala ke. Yawa can ne ba na so in je, amma in dai za a bi karatun wallahi kan malam zai kare. Akan gardawa titibiri dawa dukka duk wanda ka tara matsala ce. San rai ai ko muna shan wahala. Eh, san rai yana wasan kura da mu. A ce dan adam yana gudu yana loma, kai ka so ai babu nutsuwa. Amma dole ka yi haka, dole ne duk abin da aka kawo da gangan ake dakawawa. Maimakon a ce an koya wa yara tarbiyya a makarantar Alƙur'ani, wannan ya ɗauka da hannunsa ya samu wannan a baki, wannan ya iya ɗauka ya ba wannan. In kai babba ne, iyayenmu na haka suke mana, da kuna cin abinci za a ce kai tashi ka ban makarami. Ba haka ba ne? Ka bar wa ƙarami. Wannan alama ce ta me? Ka saba da tausayi. Kai babba ne, ka haƙura ka ƙyale wa ƙarami. Amma yanzu fa babba ne zai baza babban riga, duk ya kwashi, kuma haka yake so a tafi. Inda za ka san muna cikin ruɗani. Ina son wannan karatun mu bi shi a hankali ko mu gwada shi da rayuwarmu. Idan muna iya bari mu bari mu zauna lafiya, in ko ba mu iya bari to mun dai san abin da muka ɗebo wa kanmu aiko, sai a tafi a haka. Allah ka sa mu gyara. Dan haka wa a'rid anid dunya tagnam wala yaghurrannaka hawaka bi tibil malahi. Kada son zuciya da kake bi ya rudar da kai bi tibil malahi, da jin daɗin duniya. Eh, ko ka ce wadaƙa, ka je kana jin daɗi, ka yi abin da ka ga dama, kuma abubuwa suna maka kyau. Ga son rai ga samu, ga son rai ga budi. Mutum yana son rai kuma yana samu. Ƙarshe ya riƙa ji ko bai furta ba a zuciya, inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai malam, tunda na zama injiniya, ai ka san baiwa in sha wuya. Ni fa lawaya ne, ya zan sha wuya? Ina san ne ni. Ko ba haka ba? Wanda ya ce injiniya ne ni. Mutum yana tuntuɓe da dokokin Allah, yana shure abin da ya ga dama, yana ɗaukar abin da ya ga dama, yana wa dokokin Allah kwasa karan mahaukaciya, kuma Allah na ƙara buɗe mashi. Manzon mu Annabi Muhammad ce idan kaga Allah yana baka duniya akan saƙonsa da kake yi, ka sani Allah ta lala yake maka. Ta lalace me kamar me kamar saki. To kaji Wanda ke na ji yara yanzu ba san talala ba ko? Mafi yaran dai nan in ka ce talala sai ita kallon ka. Talala. Allah ya tsare mu da talala. Wala yaghurrannaka hawaka bi tibil malahi wala taftunannaka ad-dunya bi husnil awari. Eh, kada duniya ta fitine ka da kyawawan ababe bayyanannu, al'awari, abubuwan da suka bayyana ɗan ƙyale ƙyalanta ta fitine ka. Duniya, ai malam, duniya yanzu kai kana ganin duniyar nan sai ka ɗauka ba za ta tashi ba. Idan aka nuno wata ƙasar, malam, kaga ƙasa, malam, kamar ana cikin kwalba, tituna ne, jirgin ƙasa ne, jirgin sama, duniya tana harkar gabanta ana ta yi. Wannan abun kar ka bari ya jaka. Ana nan wata rana, fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu wa kana wa'du rabbi, lokaci na yi, Allah ya ce ranar da za mu menene abin nan can cikin abin nan farkon abin da yake ƙwace mani can dai cikin abin nan, fa yadharu haqa'an safsafa la tara fiha. Duniyar Allah zai nike abunsa, la tara fiha iwajan wala amta, ba abin da kake gani na wani karkata ko wani tudu tudu. Allah ya wa ƙasa lebur guda, lebur guda. Idan baka gane ba, ka leƙa garin nan na kwanan nan da aka yi, me ake cewa, a'a, nan dai Libya da aka yi ambaliyar ruwa, malam, birni ne fa na gaske, sama da mutum 20,000 sun mutu. Rana ɗaya ruwa ya tafi da su. Yanzu kai tunda ba a yi ambaliyar ruwa a garinku ba, kana ganin kai ai da mutum ya dan kama bishiya mana ya riƙe. Da ko ba haka ba? Me yasa bai kama bishiya ba? Da ya dan riƙe bishiya, ikoko da ya kama abu kaza. Malam, gari yana da gidaje masu hawa 50, hawa 30, hawa 20, wurin ya koma fili kamar dan adam bai taba zama ba. Idan ka kalli wancan maganar Allah, sai ka kalli wannan gefe, yadda Allah zai da duniyarsa. Yace in ƙarshen ya zo, Allah zai nike duniyarsa, zai maida ta lebur ɗaya, ba tudu ba kwari, babu wani ɗan karkata karkata, haka za ta tafi. Malam Allah, malam Allah shine Allah. Eh, Allah shine Allah. Kar ka bari duniya ta fitine ka da kayan aro na kyalekyalanta. Fa muddatul lahwi tanqati'u, lokacin wasa allahwi, lokacin wargi saurin wucewa yake, yankewa yake yi. Wa ariyatu dahari turtaja'u, kayan aro na zamani maida su ake. Duk abin da ka ara wata ran zai wuce. Kana nan kana yaro matashi, kana nan kana yaro matashi, kana bunƙasa, kana taka ƙasa, wata ran sai a wayi gari kana duddukawa, kana duddukawa, daga ƙarshe dai a nemo maka sanda. To kaji, jini yayi sama, a bi shi da gudu a taro, amma 'yan allurai kai bacci. Ana nan wata rana jini yayi ƙasa, a je a yi ta lalubo shi, a ɗan sassoka ma allurai ka ɗago. Duniya, ha malam, duniya duniya ce mala. Eh, wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umur. Waɗannan shugabannin ƙasa da kuke gani 'yan shekara 70, 80, wallahi fitina ce kawai na rai yana girma yana son duniya. Abu biyu kana girma kana ƙara son su, mace da duniya. Haka ne, kana girma kana ƙara son mace, kana girma kana ƙara son duniya. Idan ba fitina ba, ba abin da suke jin daɗin shi. Allurai ne za a yi wa mutum izo i zauna yi bayani, an jima ya koma gida ya zazzaɓi. Duk ba haka suke ba? Ya riga ya gaji. Duk wani abin da duniya ta baka aro sai ta karɓa abinta. Duniya ba ta da haƙuri a daɗe. Shi yasa ya ce wa ariyatu dahri turtaja, duk abin da zamani ya baka aro zai karɓe. Wa yabqa alayka ma tartakibuhu min al maharimi, abin da zai ƙyale maka idan duniya ta baka aran samartaka, kai ta aikata haramun da ƙarfin da aka baka da dukiyar da aka baka, sai daga baya ta jinya abin da ta baka aro ita duniya, sai ta barka da duk laifukan da ka aikata na haramun da wannan aron da ta baka kayan aro. Ita ta baka, duniya fa nake magana, eh, budurwar nan ita ta baka kayan aro, Ka yi abin da ka ga dama, yanzu ta janye kayan aronta, maimakon ta janye zunuban sai ta baka da su. Magana ta fito? Sai ta ƙyale ka da zunubai a wajenka. Ma tartakibuhu min al-maharimi wa taktasibuhu min al-ma'athimi, tabarka da abin da ka tattaro wa kanka na saɓon Allah, ta aje ma kayanka. Alhawa huwa al'aduwul a'zami. Kai in baka sani ba, son zuciya shine mafi girman maki, allazi yajibu alal insani an yuqatilahu wa yuharibahu ashadda mimma yuharibu ayya adu. Ikon Allah. Son zuciya shine maki mafi girma. Idan ga arne ga son zuciya, ka fara yaƙa son zuciya kafin ka yaƙi arne. Gane magana? Domin son zuciyarka shine al'aduwul a'zam allazi yajibu alal insani, wanda ya zama dole akan mutum an yuharibahu ko an yuqatilahu, ka yaƙe shi, kai fada da son ranka, ashadda mimma yuharibu ayyadu, fiye da yadda kake yaƙa kowane maki. Idan ka siyo jirgin sama, bindigogi da wannan da wannan don ka yaƙi makiya, da me da me ka tanada don ka yaƙi son zuciya? Jama'a muna ganewa? Ku lura, ko ba musulmai ba, duk ƙasar da suka yi yaƙi da son zuciya sun fi zama lafiya. Ko da ba musulmai ba ne, in dai sun yaƙi son rai, sai ga sun zauna lafiya. Ƙasar da ake bin doka. A Najeriya fa yanzu kana zuwa police station, magana ce ta mai kazo da shi na kuɗi. DPO yana buƙata, mataimakin DPO yana buƙata, waɗanda suke zaune a kanta su ma suna buƙata. Kowa so yake ka bashi kuɗi. Yanzu ba matsalar ka ta dame shi ba, kai da aka kawo ƙara nawa zaka ba da, kai ma da ka kawo ƙara nawa zaka ba da. Idan ɗan sanda ya gamu da kai akan hanya kana tuka mota, ko da uwar shi ka kashe ka sa a boot, shi in dai ka bashi kuɗi zaka wuce. Ko baka ba? Ka kaso uwar shi ka sa a boot. Ana zuwa ka ce a ofisa, ka dan miƙa mai, sai ce go. Ba haka ake tafiya ba? Magana ce ta san rai. Baka da maki kaman zuciyarka, son ranka. Da za a ce yau ga wani ɗan sanda baya son rai, malam sai baka sha'awa. Wani ɗan sanda fa aka samu ya tsinci kuɗi na wata baiwa Allah a filin jirgi ko? Ya ɗauka ya maida mata, kuma yana buƙace da kuɗin nan. Ya yaƙi son zuciyarsa wannan ɗan sanda. Allah ya yawaita mana irinsa. Ya maida wa mai kuɗi kuɗinta. Dalilin wannan abin da ya yi, Allah ya fara bashi sakamako a duniya, aka biya mashi aikin hajji. Da dai albashinsa sai shekaru. Ko ba haka ba? Bai je hajjin ba, inda da albashinsa ne. To amma sai aka biya masa aikin haji. To kaga a ƙara masa girma, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya yawaita mana ire-iren su. To fa abin da yayi a nan shine fada da son zuciyarsa. Jama'a mun fahimci karatun? Zuciyarsa tana cewa kai ka riƙe abinka, ai suna da shi da yawa, ba masu kuɗi ba ne. Wani fa idan ya tashi yana ganin cutan mai kuɗi halal ne, ka cuci mai kuɗi, ba mai kuɗi ba ne, yana da su da yawa. Dan abin da ka samu ka dan yaga kawai. Ai yana da su da yawa. To malam, wannan zamanin da mutum zai cuci uban shi, yawa ubansa dubara karɓe mu kuɗi a wannan zamanin. Ai ba yanzu zaka kalla ba, mutumin da ya cuci ubansa, shi ko wani irin ɗa zai haifa? Da ko ba haka ba? Wa gadan linazirihi qaribu. Wani irin ƴaƴa za a haifa nan gaba idan wannan mai cutar uban shi ne, malam nan gaba dai mai kashe uban shi. Ko ba canza ba? Wannan abin da muke gani ba kaɗan ba ne. Ka yaƙi maƙiyinka fiye da yadda zaka, wato ka yaƙi son zuciya fiye da yaƙan maƙiyi. Ya ƙulu Abu Hazim, Abu Hazim ya ce qatil hawaka ashadda mimma tuqatilu aduwaka. Ka yaƙi maƙiyinka fiye da yadda kake yaƙan, ka yaƙi son zuciyarka fiye da yadda kake yaƙan maƙiyi. To kaji, ka je ka duba Hilyatul Awliya, a can ya faɗi wannan magana. Yau ka tambaya ka ce ina Hausa Fulani, ku zo mu yi faɗa da san ranmu. Mafi yawan matsalar Najeriya Hausa Fulani suka jaza ta, domin suke da addini. Bature fa da ya tashi zai bar ƙasar nan, ya kalli wancan ɓangare, ya ga mutane ne masu san rai, ya sake kallon wannan gefe, Ya ga mutane ne masu son zuciya, sai ya jawo mutanenmu ya ce su ke da sauƙi-sauƙi, ya danƙa musu ƙasa a hannunsu. Ba haka aka yi ba? Ya ba su ƙasar. Su ma daga baya suka koma irin waɗancan. Ƙasar ya ɗauka ya ba su, domin su ke da sauƙin son rai. A yau ya muke? A da mutum ko mutuwa ya yi ba yadda za a yi makwabta su ci amanarsa. Amma yanzu ba. Don haka ya kamata Hausa Fulani mu wannan karatun fa ba inda za mu kai shi, a cikinmu za mu raba abinmu. Ko ba ka ba? Mu ga kanmu gaskiya, mu daina kallon wasu, mu kalli kanmu. Ina ce Hausa Fulani na nufin duk arewacin Najeriya kowa ya shigo. A da muna da mutunci, ana kallon mu da mutunci, daga baya aka rena mu. Kai ka san akwai dalili. To kaji wani ya faɗo wata magana mara daɗi, iya dai maimaita ta dai ba ta maimaituwa, yake shi arne ne, akan abin da ya sha matsalar Filato. Kalma yake ga ce wa'innan ƴaƴan da kuke haifuwa da ƴaƴanmu mata wanda kuke kaza kaza, ni dai ban iya maimaita. Yace duk su za su kashe ku. Ban san ko kun gane karatun ba. In kun gane a takaicen wuce. Tsallakowa da kuke yi kuna wa ƴaƴanmu kaza kaza, kuna gani a banza kuke, kuna haihuwa ƴaƴa da su kuna bari, waɗannan ƴaƴan su za su kashe ku. Malam, kai ka ga yaro arne ya zo yana wa musulmi haka, ai kai ka san wannan ɗanmu ne, ko da dai ta bayan gida aka samu shi, amma menene ɗanmu ne. Ba su da zuciya da za su iya haka. Ƴaƴanmu ne suka zama haka. Idan ana gaya maka wani abun ka san kare bai ci, eh, tunda yana ganin ga yadda zai yi. Alhawa huwa asasu kullu fitna, son zuciya shine asalin kowane bala'i, wa sababu kullu baliya, wa sababu kullu baliyatin, shine dalilin kowane bala'i. Kamar yadda Sufyanu Thauri, Allah ya ƙara masa, wato Allah ya masa rama, yace ya nafsu, ya ke rai, tubi fa innal mauta qad hana. Ya ke zuciya, ya ke rai, ki tuba, mutuwa ta zo bakin ƙofa, lokaci yayi. Wa asil hawa, ya ke zuciya, ke saba wa san ranki, ma zala fattana. Haka ko fal hawa ma zala fattana, san zuciya bai gushe ba yana jarabtabawa. Walamma kana hadha sha'anul hawa, to tunda haka san zuciya yake, wajaba al hadithu anhu hatta nabta'ida an hadha al marad al khatiri wa sharr al mustatir. An gane maganar malam? Yace tunda haka san zuciya take, kai dole mu zo mu yi magana kan son zuciya, ta yadda za mu yi nesa anil maradil khatir, mi nesa da wannan mugun ciwo, wa sharril mustatiri, da sharri wanda yake mai tartsatsi, mai watsuwa. San zuciya fa ba sharri ba ne da zai tsaya kan mutum shi kadai, watsuwa yake yi, yayi tartsatsi yadda ka san mai zuga zugi, fafas fafas haka. To kaji, ai ka ce a baya Hausa Fulani muna da kwarjini, eh, muna da kwarjini, ga mu da mutunci malam. Amma a yau san zuciyarmu ya kai mu, an rena mu, ya kaskanta mu, ya lalata mu. Yau ka duba yanda san zuciya ya durƙusar da Larabawa. Balarabe wanda akan mutunci sai a yaƙi shekara 100 ba a daina ba, akan mutunci. Ka je ka ga me ya kawo yaƙin Banu Qainuqa, Banu Nadir, me ya janyo faɗa tun ma jahiliya, harbul basus, kare mutunci. Balarabe yayi bako, ka ci mutuncin bakon, ya ɗauko danginsa da ƴan uwansa a zo a yi faɗa da kai, ko da za a ƙare, saboda kare mutunci. Amma yanzu ba, Larabawa na kewaye da Isra'ila, Isra'ila tana wa musulmi kisan gilla har a asibiti, har a asibiti. Alama da ke gwada kai munafiki ne, ka ji abin da ake wa Falasɗinawa bai dame ka ba. Wannan malam alama ce da ke gwada, wato wani gwajin jini ne da ke gwada kai munafiki ne.
E ƙwarai kuwa. Alama da ke gwada munafunci ya kafu a zuciyar bawa, lalacewarsa ta kai ana kashe ƴan uwansa musulmi, yara da mata da wanda duk za a kashewa, amma ya ji babu komi, bai jin komi, saboda zuciyar ta riga ta lalace. Ta riga ta lalace. Don haka irin wannan abu in ya zo jarabawa ne. Ina sauraron a Sheikh Muhammad Hassan, wallahi na yi burin a ce maganan nan tashi a samu lokaci ko da sautin shi a cire a sako Hausa mutane su ji abin da yake faɗi. Irin abin da yake faɗi a Sheikh Muhammad Hassan akan abin da ake yi. Malam, idan mai ilimi yana magana, wanda ya san abu yana magana, in kai baka san shi ba kai shiru. Baitul Maqdis ba gidanmu ba ne? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Yanzu kai in ba dan mutuncin mu ya lalace ba, ba mu da daraja, an isa a ɗauko Wike a kawo mana nan, shi kuma Wike ya ɗauko ɗan Isra'ila, wai Isra'ila za su ba mu tsaro, da su zai haɗa kai. Kai ka san bai yi haka ba sai da muka lalace, muka ɓalɓalce, sai yasa ya samu dama yake haka. Daular Shehu Uthman dan Fodiyo, bayan wannan Wike ya gama zagin Shehu Uthmanu, ya ci mutuncin Shehu Uthmanu, ya ci mutuncin rawaninsa, ya ci mutuncin addininsa, yau aka ɗauko ɓangare na daularsa aka ce an baka riko. Yace to ko za ku gani, ai ko ana gani. Yace ina arnan Isra'ila, taho nan ka gani, zan baka tsaron waɗannan mutane, ka sa mun ƴar kwalba ko ina har ƙofar gidan sun gabu da suke yi, za a yi security, samun kwalba ko ina, ya kwalban na haka ko ina abin da suke na gani. Ai in kana ganin mutuncin mutane, ce ƙasar da kaso 70 musulmai ne, musulmi ko duk inda yake abokin gaban Isra'ila ne, inda yana ɗigon imani. To wai kuma su za ka ɗauko Isra'ila ka haɗa kai da ita. Kasan jahilcin Kirista a Najeriya ya kai suna ganin kamar Isra'ila ma Kirista ne. Shi yasa na ji daɗin maganar wata Balarabiya Kirista, ta ce ni ce nan Balarabiya kuma Kirista ba Falastiniya, kuma mu Kiristan Falastinawa mun kai kaso 30%. Ina tambayan Kiristan duniya masu goyon bayan Isra'ila, mu a ina kuka aje mu a cikin Kiristanci? Me kuka ɗauke mu? Ta ce ina tare da Falastinu, musulminsu da Kiristansu da ma duk wanda yake cikinsu ina tare da shi, kuma ina gaba da Isra'ila fiye da nake gaba da komi. Wannan Kirista ce amma ita gaske. Ka san munan Kirista da muke da su, daga mutum gashi kamar mutum amma wawa ne, sakarai. Wannan abin da dai mun faɗa can ya wuce, ban da lokacin maimaitawa. Kamar yadda muka ce mutanen nan sai sun ji mana rauni, kuma alama ta nuna haka. Wai mutanen mu ai ta gaya musu abu amma ba sa gani. Ko da zo ni ya kira ni daga ƙasar waje, da Allah kana da alaka da Sheikh Abdulrahman Azzamfari, to da Allah a ce mishi abin da yake faɗa ya dan sassauta. Wai yanzu aka fara gwamnatin nan, da haka ba za a gane inda aka sa gaba ba tukuna, sai an gama murƙushe. Haba malam, buhun siga 55,000. To kaga ma ba dan kasuwa ba, ashe an wuce karatu na. To me kake so mu gane? Mai yayi tashin goron zabiya ninka sau 3.5, mai ya ninka 3.5, abinci ya tashi, gidan zama ya tashi, komi ya tashi, bala'i. Sannan kuma an gwada mana naɗi dai da aka yi na ƙarshe, mutum 14 da aka naɗa, mutum 14, uku ne kaɗai musulmai. A cikin musulman kuma ɗaya nasu biyu namu. Malam, abin nan in yana hannunku, mu abin da muka faɗa ya zama shugaban naku ne. Yanzu wanda kuka tura spiya taya ya isa ya hana wannan naɗin? Ana buga magana spiya taya, an ba mu mataimaki, Allahu akbar, an baka mataimaki, ya ce ina ce na taimakawa, zai taimaka. Ana gaya wa mutanenmu abin da ya kamata, amma mutanenmu ba su saurara ba. Irin su Malam Murtala Asada na Sokoto, wasu na ganin ma kamar Malam Murtala bai da hankali, yana ta magana kan tsaro, ƴan uwansa ake kashewa da danginsa, gaskiya yake faɗa.
Gaskiya ce Malam Murtala Asada yake huɗu. Saboda kashe mutane ake yanzu, a je a ce an sai mota ɗaya sama da miliyan 20. Ba za a ɗauki mutane in local government biyu za ka ɗauka. An isa a ɗau wannan mota a je inda ake kawo mutane da ita? An isa? Wai Malam Azamfari ya ce wannan gwamnati Allah ya saka ta kai shekara hudunta. To wannan shine laifinsa. To ai fatar da muke kenan. Saboda in ta kai shekara 4, yanzu an riga an yi kuskure. Wanda ya musulun musulun jama'a, akwai wanda suka yi don Allah. Ana ganewa? Wallahi don Allah suka yi. Don Allah, ina gaya muku, don Allah suka yi kuma suna ma da lada. Akwai wanda suka yi don kuɗi. Su ma nasu to Allah ya yi masu. Akwai waɗanda suka yi don su kawai ba su fahimci ma mai ake ba. Duk dai kowa da nashi. Yanzu an riga ba matsalar me ya faru ba, za a yanzu mu kuɓuta. Kwale-kwale muke ciki yana mai. To sai ka tsaya kana cewa kai direba laifinka ne, ka san bai da lafiya ka ɗauko. Ba shi ba lokacinsa ba ne, yanzu ya za a tsira. Mu daina cewa wane bai kyauta ba yayi musulmi, duk mun wuce wannan yanzu. Kana da shawarar da zaka ba mu kuɓuta, to ka kawo ta. Ko ba haka ba? Amma barna an riga an yi ta. Aka zo shugabancin majalisa, muka yi ta kwakwazo, wani ma ya ce ku cire bakin ku a ciki. Ya ce a'a, majalisan nan. To yau gashi da majalisan nan ake gurza mana baki a ƙasa. Wani Kawu Sumaila ko sanata Kawu Sumaila, a taimaka a buɗe boda, sai ya zama abin dariya. I zauna, i koma, i zauna. Wallahi jama'a, bai yiwa mulki na hannunku ku ɗauka ku ba wasu. Wai me yasa Sheikh Gumi ya ce mana siyasa tafi sallah? Me yasa? Saboda mutum ne faqihi, yana nufin jagoranci yana gaba da sallah. Sai an daidaita jagoranci kafin a je a yi sallah. Idan kwana za a yi a wuni a tabbatar da shugaba, kuma shugaban ya zama naku ne, lalataccen ku ya hi maku. Lalataccen ku. Ko kana nufin wancan lokacin wanda muke ta kwakwazo akan shi wani wali ne? Shi ma ɗaya ne daga cikin su. Amma aƙalla dai wannan muna ga cin kashin da ake mana yanzu da ba za a yi shi ba. Ba zai kai haka ba. Kuma alhamdulillahi, duk da dai sharri ne, amma alhamdulillahi za mu ci. Waɗanda suka yi tsaye aka yi wannan sakarcin, su aka fara wullawa. Ba wanda na tausaya ma irin Malam Nasiru El-Rufai. Gwamna na material mai ƙoƙari, gwamna Malam Nasiru El-Rufai ya tiƙa rawa, ya tiƙa rawa, ya tiƙa rawa, yayi wannan, yayi duk abin da zai yi, yayi turanci, ya buga turanci, an yi grammar, an yi grammar, amma yanzu yana dustbin. An yadda shi a bola, ba a yi da shi, saboda zai amfani yankinsa, mai amfani ne. A wancan lokacin da ka gaya mai bai sauraron ka, yayi ta tiƙa rawa, ashe ta banza ba albashi. Ko ba haka ba? Yayi ta maganganu. Eh? Su wancan gwamnan Zamfara, tsohon da ya sauka can, suka yi ta zuba kuɗi akan wannan mutum. Ran kai daɗe, ni ne nake so yi takarar majalisa, ya ce aka bari, ina da nawa. Ina da nawa. A ran da ya gane ashe da ba duk wahala da nake ni ba naka ba ne, a ai garin ku nake so kawai in ci. Don Allah ka je ka nemi sakamakon zaɓe. Ka nemo shi, ka kalli abin da aka ci. Musulmin nan na nan gefen, a cikin waɗancan musulman yawan ƙuri'un da yake samu ƙasansa da su kuma musulminsu can a nan gurin yadda ake ɗaga shi. Ka je ka zauna ka ɗauko sakamakon gaba ɗaya da hoton shi da komi, ka zauna kai karatun ta natsu. Kai dai musuluncinka waɗancan ba su amince da kai. Lokacin da manzon mu Annabi Muhammad yake cewa bayan rasuwansa shugabanci yana cikin Qurayshawa, ya ayyana kabilarsa, ya ayyana danginsa cewa duk yadda za a murɗa jagorancin musuluncin da hannunsu. Annabi zaka ce kabilanci? Annabi zaka ce yayi ba daidai ba? Hannunsu ya damƙa, Ansarawa ku zama mataimaka. Kuma a haka aka tafi. Banu Umayya duk Qurayshawa ne, Banu Abbas duk Qurayshawa ne. Haka annabi ya sa abu. Bai yiwa abu na hannunka ka ɗauka ka miƙa ma wasu, kafin ka kwato shi sai jikinka ya gaya maka. Sai ka ce ba mu ne muka samu aka yi ta azumi, aka yi ta wahala aka kwato daga hannun Jonathan ba. Eh? Kuma yanzu mun sake ɗauka mun ba wasu kyauta. Da sunan musulunci. Yanzu don Allah a nan ina musulunci? Ba inda musulunci amfana. To malam tunda wancan ya wuce bai amfani musulunci ba, ina ga wannan? Abinda ake faɗa wa mutanenmu, duk abin da ya taso ku riga lura.
Idan kana maganar Muslim Muslim, daga nan na tashi na tafi Kaduna yin Muslim Muslim. Saboda wancan Muslim Muslim din yana da alamun cewa an aunawa za ka yi. Barna ce guda biyu, sai ka duba wadda tafi kaɗan faɗa mata. Ko ba haka ba? Wannan fa da ya tashi ɗauko mataimaki sai ya ɗauko ɗan ɓangaren Zamani Lekwot. Sai ko Zamani Lekwot ko sunan shi ba mu san waɗi. Duk wanda yake da shekara 40 yanzu ko 35 ma ya san wa? Ya san irin illar da ya mana har yau ba mu warke daga ciwon da ya ji mana ba. Ka je ka kalli abin da aka yi Oputa panel ne ko wane ne, irin magana da yake bisa izgili da izza, ka ce wai arne ne ya kai ya riƙa irin wannan magana. Hai malam, Allah lalace. Irin kalaman da yake yi, ana tambaye shi kan rayuka da ya salwantar, yana nuna bai ma san haka ba, bai san an yi ba, shi ba shi yayi ba. Sai ka ɗauko ɗansa ka ce shine mataimakin gwamna, in ta Allah ta kasance ka zo ka bingire, yanzu da wa ka ban mu? Kai yanzu wancan in ba dan Allah ya kabar da shi a jirgin nan ba, da ba har yanzu muna cikin wani yanayi ba. Da aka samu wani tunku daga cikin mu mara hankali ya bar musu gwamnati ya tafi. Mutane malam, kaga mutum har mutum amma sakarai, bai kallon maslaha al'ummarsa, san rai ya sa kansa kawai ya sani. Eh? Ana nuna al'ummar mu, wallahi ina kyamar yin magana kan siyasa, Allah ya sani. Amma wallahi al'ummar mu malam duhun kanta ya kai, wallahi ba zai yiwu a shiru ba. Sai an haska mata. Duhun kan al'umma ya kai. Mutum ilahi ya bashi taliya ɗaya, ashe zai biya bashi hada kuɗin ruwa. Yanzu duk wanda ya karɓi taliyar naira 90 yanzu nawa yake biyan ta? Ba 300 take ba?
Yau aka kira ya ce kowane karan an ƙara masa naira 750. Shi ɗan kasuwa ne, kasuwanci.
To don Allah ina talaka zai saka rayuwarsa? Yanzu wannan abin dan an yi magana akai sai ka ce ana zagin wani? Wannan ai waƙi ne, abu ne zahiri, abu ne gashi a fili. Ba zuwa za ku yi ku zauna ba, ku shiga cikin wannan siyasar, ku kawo gyara, kowa ya shiga, kowa ya ba da gudunmuwarsa don ka kawo al'umma sauƙi. Ko zuwan mu wa'azin ƙasa ɗin ko wani mutumin kirki a Katsina, mutumin kirki malam, gida ya gina manya-manyan wuri, haka yake ɗauka yana ba malamai. Duk sanda aka zo wa'azi za a saukar da malamai da alarmomi da masu karantarwa, komi kai hatta abinci da saura duk zai ɗauka. Ba kuma ɗan siyasa ba ne, ɗan kasuwa ne. Shawara ake bashi, wannan aikin baka iya sa kaɗai, sai ka raba da wannan siyasar in dai kana son ka taimaki mutane yanzu. Domin a rana ɗaya abin da ɗan siyasa zai iya taimakon jama'a, in mai taimakon ne sai kai shekaru baka yi shi ba. Sai wai ana kawo mutane siyasa. Ni na kalubalanci malamai, na ce malamai ku fito ku yi magana ɗaya. In siyasan nan musulunci ce, mu shige ta da gaskiya. In kuma ba musulunci ba ne, mu fita. Ku zo ku yi mana magana ɗaya. Ko mu shiga ko mu me. Ana cewa Wike ya ce zai rushe babban masallaci. A'a, cewa zai wai babu inda zai gyaran hanya a cocin su. Cocin ƙasa hanyar bata biyo daidai nan ba, masallaci ta biyo. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum. Eh, shi abin da Wike yake nuna wa duniya ba wai masallacin ya ce zai rushe ba, tunda ya san musulmai makwadaita ne, to yanzu yana so ya dan faɗaɗa hanya, za ta dan yi faɗi ne, to za ta dan taɓa masallacin ta dan yayya kushe shi. Don haka nawa zan baku? Nawa zan dan san maku in yi aiki, zan yi gyaran hanya? Allahu akbar. Kuma za ku amfana, za ku wuce bacin koso. Wike babu inda zai gyaran hanya sai ta babban masallacin ƙasa, ba babban cocin ƙasa ba. Ku lura da magana. A hanya ba ta biyo can ba, can ba hanya, ba a bi, ga dai inda ake cinkoso. Yanzu area National Mosque, don Allah ina ake cinkoso? Eh? To amma sai yake gyara. Wike zai ba da compensation, wani turanci ne shi kuma, wasu sunan shi compensation zai ba da. Idan ba dan Allah ya kiyaye ba, tunda al'umma ce makwaɗaiciya, sai a karɓa. Allahu akbar, jihadi ne ma a karɓa mana yi wani aikin a musulunci, a kwakware muku hanya, a kwakware muku abin da za a yi. Ce rana kaza kun sa hannu an ba ku kuɗi. Yadda ka san ka kama mutanen nan da bulala. To.
To ya za kai? Wannan mutum da kuke gani an kawo shi garin nan ko? Wallahi mu ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da gangan aka jefe mu da shi. Ina gaya mu wannan ce ni dai a ɗauko mun tsohon gwamnan Filato Lalong, to ya fi mun wannan. Domin wancan Lalong ɗin kiyayyarsa bai bayyana ta, ko da yana ƙimu mun san ba musulmi ba ne, amma bai bayyana ta. Kuma mawaƙifu da yawa bai cutar da musulmi ba. Da haka ya fi mana sauƙi akan wannan da shi Wike mahaukaci ne. Tibiran mahaukaci ne. Yawa ba mutum ba ne da tsatse, bai san abu. Duk wanda zai duba shugaba, tunda Wike fa ya iya zagin Dan Fodiyo, mu fa Wike da shi da banza duk ɗaya, ba mu ganin mutuncinsa. Ku banci matsala. Mu akan Dan Fodiyo duk gaba ɗayansu, don ɗan Fodiyon nan yadda muke ganin sa babba a yanzu dai ba mu da kamar shi a wannan karnin, wannan yankin. Idan zai iya zagin Dan Fodiyo da rawanin Dan Fodiyo, kai mu ko Wike banza ne a wurinmu, banzan bazara ne, bai da amfani. Kun ba mu jin tsoron mu haɗi. Idan ga ce kai banza ne, ba ka da mutunci nan. Saboda mu akan Dan Fodiyo ba abin da ba za mu yi ba. Saboda mun san baka zagi Dan Fodiyo ba sai dan musulunci. Ba zagin Dan Fodiyo kai dan rigarsa ba, kana zagin Dan Fodiyo dan musulunci. Mu ma muka ce kai banza ne, ba ka da mutunci, ba ka da daraja, kuma ba mu ganin ka da mutunci. Haka za mu tsaya. To kaji duk abin da za a yi an daɗe ba a yi ba. Aƙalla dai yanzu ko niƙe mu yayi in yana da mulki, ya san dai ba mu son shi. Mu saƙonmu ya san ba mu son shi. Kuma ga dalilin mu da yasa ba mu son shi. Kuma sai radda ya zo ma yana son shugaban ƙasa. Kila ma aje karatun za mu mu koma yaƙi da wancan. Saboda wannan dai bai tsina na mana komai. Allah ya gyara zuciyarmu. Amin amin. Walamma wannan aidin mun karanta ko ya ce wa sanata tarraqu fi hadha alkitabi ila ta'rif alhawa. A littafin nan za mu sanar da meye san zuciya wa adrarihi da illarsa, waɗanda suke son zuciya sun fi kowa shan wahala, wa fawaidi mukhalafatihi da amfanin sabawa son zuciya, wa asbabu tibaihi da abubuwan da ke sa mutum ya bi son zuciya, wa turuqu ilajihi da hanyoyin magance son zuciya, wal farqu bainal mahmudi minhu wal mazmum da bambanci tsakanin son zuciya irin wanda ake so da kuma abin zargi a ciki. Wala yafutuni an ashkura kulla man sahama fi idadi hadhihi al madda. Ba zai faku daga gare ni ba, in ji shi malam mai littafi. Yace in gode ma kullaman sahama, duk wanda ya ba da wata gudunmuwa ta shawara ko dai wani taimako ya bani akan shirya wannan littafi, wa ikhrajiha, da fitar da wannan sako bi suratul mardiya, ta hanyar da yake ba da sako. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To ɗan uwa, wannan dai a muqaddima yau muka kare. Insha Allah wannan shine darasi na ɗaya ko? To idan Allah ya kai mu rana ita sai mu tashi menene son zuciya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.